Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Shugaba na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ɓangaren shirin kuwa, Mami ta aika sarkin gida da wasu mutane garin Yola. An ba su auren Safina. Sun kai musu akwati da komai da Shirin ya siya. An yi shagulgulan biki lafiya, an ɗauko amarya. Sun sauka a gidanta da ke garin Kano wanda Shirin ya gyara shi sosai. Komai na jin daɗi akwai a gidan. Sun gama bikin auren sirri wanda daga Mami sai Shirin sai wanda suka je nema masa auren su ne kawai suka sani. An ba amarya da ango suna cin amarci. Mami ta samu Ami akan batun auren Yaya Ahmad da Dija, ta yi mata bayani mai gamsarwa. Ami ta sauko ta ce ta haƙura, amma tana son Ahmad ya zauna da matar a nan cikin gidan President don ta sanya wa auren albarka. Mami ta ji daɗin hakan sosai, ta ce za ta sanar ma da President domin a gyara ɓangaren Ahmad inda zai zauna. Biki saura mako guda ana ta shirin biki ta ko'ina, mutanen Kano sun tattaro sun wuce Abuja. Mutanen Kaduna ma haka. Gidan President ya cika da dangi da abokan arziki, kowa ka gan shi yana cikin farin ciki. Amare kuwa sun sha gyara sai kyalli suke. Zuwa yanzu su Yaya Naufal da Yaya Jamal sun sauko da kin da suke yi wa Simina. Yanzu burinsu bai wuce a ɗaura aure ba su sha amarci. Sai dai a ƙasar zuciyar Yaya Jamal ya yi alkawarin sake aure da sabuwar budurwa domin shi ma ya mori aure, don ya san Lima saura zai samu. Basma ta sadu da sosai, ta yi sanyi, tana tsayawa ta hira da Yaya Shirin, amma a ƙasan zuciyarta Aryan yana nan. Kullum dare sai ta yi kuka na rashin shi. Shirin sai rawar jiki yake yi yana nuna wa Basma kulawa ta musamman. Dan burin shi bai wuce ga an ɗaura auren ba, domin yana cike da ba wai son Basma yake yi ba, kawai son kasancewa yake da ita. Ya san duk kinsa da take yi, da an ɗaura za ta ba da kai bori ya hau. Ɓangaren Safina, Yaya Shirim ya sanar mata da komai na aurensa da Basma. Ta nuna rashin damuwa akan hakan. Sun tawo Abuja a tare, ya kama mata ɗaki a hotel har a gama biki su wuce Amerika. Safina burinta bai wuce ana gama shagalin biki ba su wuce Amerika ta juya Basma a yanda ranta ke so, domin Shirim ta gama da shi, a tafin hannunta yake. Sannan ta yi alkawarin Shirim ba zai taɓa kwanciya da Basma ba in dai tana raye. Amarya Dija ta yi kyau tamkar ba ita ba, ta Ami da take kinta ta yaba da yanda ta sauya. Fatarta ta yi kyau, kamanninta da Mina ya fito sosai. A hankali ta ji ta kwanta mata a rai sosai. Yadda Dija take mata biyayya da kuma nuna kunya a gare ta a matsayinta na mahaifiyar mijinta. Cikin kankanin lokaci ta nemi kiyayyar da take mata ta rasa. Har wata kanta take gani akan me yasa ta nuna wa yarinyar tsana. Dija ta koma gida ta samu Ammi a sabon gidansu, domin a nan ne za a ɗauko ta a kawo ta a gidan President. Ana yi gobe biki, mutane sun gama hallara. Ta wajen su Umma mutanen Gombe sun zo, sai dai mahaifinta Malam ba shi da lafiya. Don haka innarta ba su samu zuwa ba, sai danginsu suna ta shirye-shirye cikin kwanciyar hankali. Ya Aryan ya bar ƙasa ana saura kwana 3 biki ya wuce ƙasar Monaco domin ya ji ba zai iya tsayawa bikin ba. Ko da ya isa ƙasar ya kashe duk wayoyinsa ya soma harkar karatunsa. Basma tana ransa, shi kaɗai san irin ƙunar da zuciyarsa take yi. Kullum sai ya kalli hotunanta da wanda take ita kaɗai da wanda suka ɗauka tare a cikin system ɗin shi. Wani ya yi murmushi, wani ya yi kuka. Ya saba haka yake har ya ƙara ramewa. Hakan kuma ya zame mishi jiki. Ranar ɗaurin aure angwaye sun fito sun yi fes da su sai sheki suke yi. Ta ɓangaren amare kuwa tsayawa faɗa kyawun su bata lokaci ne. Basma ko da tana cikin damuwa ta yi kyau, ta sha kwalliya, amma hakan bai hana zubar hawaye a fuskarta ba. Duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata, ta ƙara tsukewa ta rame. Ko ta yi dariya yaƙe kawai take yi, ba ta farin ciki da wannan auren. Addu'a take Allah ya bata haƙuri da juriya akan auren. Bayan sun yi da sallar Juma'a, limamin masallaci ya sanar da ɗaurin auren yaran President da gwamnan Kaduna da kuma sarkin Kano. Biki na 'ya'yan gata. An ɗaura auren Yaya Ahmad da Khadija, Yaya Shirin da Basma, Yaya Jamal da Halima, Yaya Naufal da Amina, Yaya Adam da Muna 'yar wazirin sarkin Kano.
An yi addu'o'i, sannan aka wuce taron walima a babban hall da ke fadar shugaban ƙasa. An ci an sha, kowa ya shaida wannan auren na 'ya'yan manya ne kuma masu gata. Basma tana jin an ɗaura ta shiga ɗakinta ta kulle kanta. Kwantawa ta akan gadonta ta fara kuka mara sauti. Hoton Aryan a wayarta take kallo. Ta ce, "Shikenan, an raba mu ya Aryan. Ina son ka, Allah ya ina son ka, amma Allah bai yi ba. Allah ka sa min juriya da haƙuri a zuciyata. Aryan, na ajiye soyayyarka a zuciyata, zan yi ƙoƙarin yin biyayya aure ga mijina. Allah ya haɗa fuskokinmu ya sa na zama matarka a aljanna." Sai ta balle da sabon kuka. A haka bacci mai nauyi ya ɗauke ta, ba ita ta farka ba sai bayan sallar la'asar. Wanka ta canja wasu kayan zuwa leshi maroon mai fulawa fari. Ta yi make up tamkar ba Basma ba. Ta ɓata lokaci sosai wajen kwalliya, sannan ta aza gwargwaro fari, ta sanya takalmi mai tsini. Turaruka kuwa kamar wanka ta da su. Kallon kanta ta yi a madubi, ita kanta ta yaba da kyan da ta yi. Ta fito a Queen Basma ɗinta kamar da. A can kuwa cikin gida hankalin kowa ya tashi, ba a ga Basma ba. An duba duk inda ya kamata amma ba a ganta ba. Gaba ɗaya gidan ya hautsi ne cikin tashin hankali. A cikin wannan yanayin ne Basma ta fito cikin taku na kasaita. Yau Queen Basma ta fito a sunanta, sai kallo ya koma gunta. Cike suke da mamakin ganinta a irin wannan shigar. Nan suka fara murna, Basma ta yi kyau sosai, masu ɗaukan hoto suka fara ɗaukan ta. Ami ce ta zo da gudu ta rungume ta ce, "Basma, ina kika shige ne haka?" Dariya ce ta ce, "Ina ɗaki na, na yi ban kwana da yaya Aryan, shine bacci ya ɗauke ni. Yanzu na kimtsa na ce bari na fito a ci gaba da shagalin biki da ni." Ai baki buɗe Ami ta bi ta da kallo tana mamakin ta tare da tausayinta. An shirya ƙayataccen dinner a ƙaton hall mai ɗaukan mutane 1000. Manyan mutane sun halarci wannan dinner, har da wasu 'yan ƙasashen waje sun halarta. Amare da angwaye sun sha kyau, kowanne zaune yake da amaryarsa. Safina na zaune cikin mutane, ranta ya gama ɓaci. Zuciyarta tana mata zafi don tsananin kishi. Tunani ta shiga yi, ita fa auren sirri aka yi mata, san ba irin wannan shagalin ba. Haushi ya ƙara cika ta, amma ta san matakin da za ta ɗauka a kan Shirin, don ta ga yana ta wani rawar jiki a kan Basma. Kowa ka gan shi a wannan lokacin yana cikin farin ciki, amma banda Basma da take cikin damuwa na rashin ganin Aryan a gun, don bata san yayi tafiya ba. Sai kuma Safina da take jin haushi akan mijinta. An yi taro lafiya, an watse lafiya cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Washe gari an kai kowace amarya gidan mijinta da misalin ƙarfe 4 na yamma. Dija an kawo ta a gidan president a ɓangaren mijinta. Haka Mina ma an aje ta a cikin gidan president. Fat ɗin suna gefen nasu Yaya Ahmad. Lima kuma an wuce da ita Kaduna zuwa gidan Jamal da Daddy ya siya mishi. Sai Yaya Adam an wuce da matarsa Munaya an kai ta fat ɗin da ke cikin gidan sarki. Basma ita ce ta saura a gida, ita ma fat ɗinta yana gidan sarki kusa da na Yaya Adam. Kasantuwar Yaya Shirin bai gama aikin da suka ɗauke shi ba na shekara 2, yasa za su wuce Amerika su cika sa sauran shekara ɗayan da ya rage. Sauran baƙi kuma suna nan ba su soma tafiya ba. Sai washe gari kowane ango ya shiga ɗakin matarsa, suka buɗe faifan sabon rayuwa cike da so da ƙauna. Da safiyar su Basma suka wuce airport, da kyar aka raba Basma da jikin Ami, ta sha kuka kamar ranta zai fita. Shirin kuwa sai wani kama ta yake yana lallashi. Sun shiga jirgi, Basma na ɗaga wa iyayenta hannu. Ji take kamar in ta tafi ba za ta dawo ba. Haka suka zauna wuri guda, sannan aka rufe ƙofar jirgi. Ana rufewa Shirin ya tashi kusa da ita ya koma gefen hagunsa kusa da Safina ya zauna. Ta cika ta batse dan haushi. Basma ta bi shi da kallo ganin ya zauna kusa da wata mace cike da mamaki. Bata iya cewa komai ba. Safina ce da ta ga Basma na kallon su sai ta saurin sakin fushin ta jiyo da fuskarta tana kallon Shirin. Sai ta jawo Shirin ta rungume shi. Ai Basma tuni ta kau da kai, zuciyarta na dukan uku uku, bakinta na faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwantar da bayanta ta jikin kujera ta rintse ido. Tsananin raɗaɗi zuciyar take mata. Ba wai kishin yaya Shirin ta ji ba, tsabar bakin ciki da irin tsanar halayyarsa take. A tunaninta karuwarsa ce. Safina tana ganin Basma ta kau da kai sai ta janye jikinta ta fara magana ƙasa-ƙasa. Ta ce, "Baby, wallahi ka ɓata min rai cikin kwanakin nan. Na ga sai wani rawar jiki kake akan wacce 'yar iskar yarinya. To wallahi ka sani ba zan taɓa raba kwana da ita ba. Alƙawari ka ɗaukar min cewa kai mijin mace ɗaya ne.
Don haka kai nawa ne ni kaɗai. Tunda ka ce haɗin zumunci ne, shi yasa na yarda da auren. Don haka da kanta za ta gaji da zaman gidanka har ta nemi saki ta yi gaba. Gaban Shirin ne ya faɗi, hankalin shi ya tashi, amma sai ya dake ya wayance ya ce, "Love, ke kaɗai ce a gona, me zan yi da Basma? Haɗin zumunci aka yi mana don ba ta so na." Cike da murmushi ta ce, "Yauwa baby na, kai mun alƙawarin ba za ka raba kwana da ita ba." Murmushi ya yi wanda ya fi kuka ciwo ya ce, "Na miki alƙawari, ai ba na son ɓacin ranki, ko me kike so zan miki domin in sa ki farin ciki." Safina farin ciki ya rufe ta, take nan ta manta da ɓacin ran da ta shiga. Basma kuwa kuka ta shiga yi mara sauti, haka har bacci ya kwashe ta. Amerika bayan sun kai, mota biyu ke jiran su, ɗaya wadda za ta ɗauki kayan su, ɗaya kuma wadda za su shiga. Basma jikinta a mace ta buɗe ƙofar bayan mota za ta shiga, sai ya shirya mai daka mata tsawa ce, "Kar ki kuskura ki shiga nan, ki shiga gaba ki zauna da direba, ko ba ki ga ina tare da matata ba ne?" Cikin tsoro Basma ta bar jikin mota cike da tsiwa ta ce, "Matarka ko karuwa?" Ai bata rufe baki ba. Bata rufe baki ba ya taho da sauri ya wanke ta da mari. A razana ta dafe kunjin da ta ce, "Ni kamar akan wannan iskar, to Allah ya isa, mugu fasiki kawai." Tana gama faɗa haka ta bar wurin da gudu, ta shige gaban mota da ya ɗauki kayansa ta zauna. Direba ya tuka suka wuce. Cike da ƙunar rai ya shirya mai girgiza kai ya kwafa. Iyaka kulwa Safina ta yi, amma ta share suka shiga mota tana sake-saken irin matakin da za ta ɗauka akan Basma. Lalle dole sai ta fahimtar da ita cewa ita matar Shiram ce. Suna isa gida ta shiga babban falon gidan, direba ya shigo musu da kayansu. Ɗakuna uku ne a cikin falon, kowanne da kaya a ciki, wanda president ya sa aka sanya musu komai na buƙata a ciki. Wasu mata zauna a kan kushin tana jiran su Shiram su shigo. Ko da suka shigo sai suka zauna su ma. Ya Shiram ya kira wani kuku, sai gashi da gudu ya zo. Da yake gidan akwai ma'aikata, kuma Shiram a nan yake zama. Ya umarce shi da ya kawo musu ruwa, da sauri ya je ya kawo musu, ya dire musu robar ruwa biyu da kof. Ya je zai ajiye robar ruwa a gaban Basma, sai Safina ta dakatar da shi cikin Turanci ta ce, "Kai, zo nan." Jikinsa na bari ya isa gurin ya rusuna ta ce, "Daga yau ni za ka riƙa yi wa aiki, amma ban da wacce ya iska, domin mijina ni kaɗai yake aure." Tana kaiwa nan ta shiru. Jiki na rawa kuku ya amsa mata da to ya bar gurin. Cikin kowan kula Basma ta miƙe ta ce, "Ya Shiram, ina ne ɗakina?" Hararta ya ce, "Ban sani ba, mara kunyar banza. Wallahi nan ba Najeriya ba ne zaki min iskanci na ɗauka. Ko da kika ga ina lallaɓa ki, dama ina yi ne dan a yi auren, saboda karin ɓata wa iyayena rai. Kuma ki sani ba na son ki. Biyayya ga iyayena shine yasa na aure ki." Gaban Basma ne ya shiga bugawa da sauri saboda tashin hankali. Ya ci gaba da cewa, "Kin ga wannan? Sunanta Safina, ita ce zaɓi na, ko mun yi aure da ita wata guda da ya wuce cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Daga ni sai mami na da ta goya min baya. Na haka in kina son zaman lafiya a gidan nan, to dole sai kin bi ta sau da kafa. In ba haka ba wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi." Basma durƙushewa ta a gurin saboda kafafuwanta ba za su iya ɗaukan ta ba. Ta shiga rera kuka. Wiwi. Sai ya kwashe da dariya ce, "Wawuya, na san kin ɗauka son ki nake ko? To tashi da Allah ki bani wuri ki wuce ɗakin ki, shine na gefen hagu, na tsakiya kuma nawa ne, na gefen dama na Safina ne. Kuma na haramta miki shiga ɗaki na." Yana kaiwa ne ya miƙe kama hannun Safina suka wuce ɗaki. Basma cikin tashin hankali ta ja trolley ɗin kayanta ta shiga ɗakin da ya gaya mata. Katon ɗaki ne mai ɗauke da katon gado, sai daga gefe an jera kujera set, sai bayi da kicin a ciki. Kalar ɗakin da kayan ciki purple da ash color ne. Rufe ɗakin ta da ki ta shiga wanka. Kanta ta sanya wa ruwa sosai saboda zafin da yake mata. Ta kuka kamar za ta shiɗe, daga bisani ta wanka ta ɗoro alwala ta fito. Kaya ta sanya mara nauyi, ta sanya hijab ta tada sallah. Sai da ta rama duk sallolin da ake binta, sannan ta addu'a ta miƙe ta shiga cikin ɗakinta. Komai da take buƙata akwai a ciki, don akwai ƙaramin store a ciki. Ruwan tea ta dafa ta zo ta ɗibi cincin da ta taho da shi a plate ta zauna ta ci, sannan ta ɗora da dambun naman kaza. Bayan ta gama ta kwanta akan doguwar kujera ta rintsa idonta, ta shiga tunanin wata irin rayuwa za ta yi yanzu, kuma wane mataki za ta ɗauka akan ya Shiram da Safina, wacce yake ikirarin matarsa ce. Hawaye ne suka a kuncinta a fili, cikin kuka ta ce, "Babu wanda ya ja min wannan rayuwa sai ku abbana, don haka ba wani matakin da zan ɗauka ma, domin ko me ya same ni ku ne sila."
Goge hawayenta ta yi, ta ɗauko wayarta ta shiga kiran Momi ta sanar da ita sun sauka lafiya. Nan suka yi sallama, ta kira president ta sanar mishi da sun sauka lafiya. Shi ma haka ya mata sannu da gajiya. Ta kira Ammi ta sanar da ita. Bayan ta gama wayar ta tuna da Umma, sai ta murmushi, ita ma ta kira ta suka gaisa. Umma ta mata nasiha sosai akan biyayya aure, sannan suka yi sallama. Ta kashe wayar gaba ɗaya ta gyara kwanciyarta. Bata daɗe ba bacci ya ɗauke ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.